Ka gane badakalan na da yawa, 'yan uwa. Abin da nake so nuna mana shine gwamnatin nan da kowa ganta ba Allah bane a zuciyarta ba. Kuna ganewa? Babu Allah, babu tausayin talakawa a wannan gwamnatin da ke ganinta, babu. Yanzu a kofi kawai da aka saka a garin Gombe, kofin nan na mashin, mutane nawa suka daina ɗaura girki? Mashin ɗaya za ka iya samun mutum uku ko? To daga yanzu ba mashin. Kai wani fashi baya wani lokacin da nake a caɓa, ni bana a caɓan rana, da daddare nake yi, daga an yi magariba zan fita. Na yi a caɓa daga ganin nan 2002, 3, 4, duk ni ɗan a caɓa ne lokacin. Mashin ɗaya za ka samu mutum uku ne a kai suna aiki. Gwamnati babu irin hanyar da za ta bullo mutane don rage mata raɗaɗi ba, wallahi babu irin hanyar. Duniya ce kaɗai a zuciyarsu, ba talakawa ba. To yanzu ya ishe ku wa'azi, wanda kuke wakilta su tafi su suke zuwa su ƙara gana mana azaba. In mun tura su ba sa zuwa. Yawma tubula sara'ir, ranan tonon silili yana nan yana zuwa. Yanzu wani ka tambaye shi ya irgo maka sanatoci guda biyar a Gombe, bai ma san su ba. In banda irin Alhaji Dan Juma Goje da aka san shi yana taimako, ka ƙaro wani baka sani ba, senata, dan majalisa, dan majalisa da yake wakiltan Gombe ta arewa, ta kudu, ta ina da ina duka, wani ka tambaye shi. Ni fa sai kwanan nan bai wuce sati bane ma na san waye ce kansilan Pantami. Wai a sai ma mace ce. Ka duba banda mutuwar zuciya, mace da Annabi hana a bata mukami. Saboda gane ba Allah bane a zuciyarsu ba. Kuma ya daga cikin rashin shinan aiki a aiwatar da wani abu a jihar ka kace baka sani ba, wannan rashin shinan aiki ne. Kaji saboda tsabar tsoron mutuwa wa mutane, suna tsoron kar a kama su ana magana, kuma a zo ana magana mutane su yarda. Duk state babu chief security na state in ba gwamnan garin ba, babu shi. Duk dokan da za a kafa ko da me sai ya zo ofis ɗinka an saka hannu a zartar da dokar. Amma saboda an raina mana hankali, ba za mu fito mu faɗi gaskiya ba. A zo a cewa wasu abubuwa da ake a jihar Gombe, wai gwamnatin Gombe bata sani ba, kuma kar a fito a yi magana. Ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Duk mutumin da ya kwana bai ci abinci ba a cikin wannan kofin, sai an tsaye da waye shugaban Gombe gaba ɗaya. Waye ne shugaban Gombe gaba ɗaya? Me sunan shi? Sunan in full za ku faɗa ai. Inuwa kan ai kowa mana da Inuwa. To wallahi sai Allah ya tsaye da shi. Wallahi mu muna giya maka gaskiya ne. Duk wanda sanadiyan wannan kofin jarinsa ya karye ko gidansa aka kwana ba ɗaura abinci ba, na rantse da Allah a ranan ba a Hausa, ba a Kanuri, ba a wani yare. Wani yare ake yi? Larabci. Da Larabci za ka ba wa Allah ansa ɗaya bayan ɗaya. Akwai wani abun da aka kawo na tallafi a jihar Gombe, ba a tsaya abun ya isa hannun talakawa ba, sai Allah ya tsaye da wanda yake mulkan Gombe ɗin masu faɗa aji. Kamar yadda na gaya muku wani lokaci, ba a mugun sarki sai mugun mafaje ko? Eh, to lokacin ana samun mugun sarkin ma, wanda shi ya nuna komai yayi handamization, baya jin maganan kowa. A duk wanda baya jin maganan kowa kan ya zama shaidan kenan. Kai ba mai giya maka kaji? To bari mu giya maka. Kuɗi dai, duk kuɗinka baka kai Alhaji Aminu Ɗantata ba da ya rasu. Ko ya kai shi kuɗi? Idan mulki ne ya yi na Baba Buhari, idan ilimi ne ya kai da Idris Abdulaziz, to duk sun mutu. Ka duba inda ake nuna wa kabarin Buhari fa, shugaban ƙasa, former president, yana ji. Kai ma da ka ɗauki wannan mugunta da kake aiwatar da ita a jihar ka, ba zai mutu ba? Wallahi sai ya mutu. To mutuwar nan ake jiya maka ka gyara. Ni bana daga cikin wanda za ka ɗauki wani abu ka bani na gagara giya mutum gaskiya, wallahi ƙarya ne. Wai daga an ga malami yana irin wannan farfaɗin sai a ɗauki wani mukami a gwamnati a bashi, ko a ɗauki kuɗi a bashi, ko a masa barazanar mutuwa. To duk ukun nan ba wanda nake jin tsoron su. Baka da kuɗin za ka bani na gagara faɗan gaskiya, baka da shi. Barazanar mutuwa kuma, qul innal mauta alladhi tafirruna fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum. Da Allah, wannan kofi da aka saka a garin Gombe yau sati nawa? Na'am. To gwamnatin Gombe, in akwai tsoron Allah a zuciyarki, wanne irin kira ne ba a yi ba? Akwai malamin da bai yi magana a wannan abun ba?
Na'am, ba shi yasa muke cewa malamai ko ɗalibai ilimin shiga harkar siyasa bane. Ka ga mutum ko alari ba zai iya fassara maka ba, ya tara malaman da suke tafsirin Qur'ani ciki da waje yana ba su doka. Ta ya za ka yi ka iya gyara abu daga waje baka ciki? Zai gyaru ne? Yau idan gwamnan garin nan sai Mala Adamu da Korone, kana ga sai an je an masa wa'azi? Ko Kadi Baba Liman? Ko Sheikh Adamu Girbo? In su ne gwamnoni, irin wannan abu yana faruwa sai an je an musu wa'azi, saboda akwai tausayin a zuciyarsu, suna da ayoyi, suna da hadisai. Kai kuma wani larabci aka buga maka ma bara ka gane bai ka ta ayan Qur'ani ne.